Samun shi a bayan kanta.
Ya za ka gama duka na kuma ka kawo ni police station?
Wannan shi ake kira ga mari ga tsanka jaka.
Yaro, saurara.
Ai ba ku ga komai ba tukunna, don wannan ma samfoti ne.
Kamar ya samfoti kuma?
To, ina mai tabbatar muku da cewa fim ɗin yana nan tafi.
Amma wallahi wannan rashin adalci ne.
Kuma wallahi ba za mu ƙyale ba, muna da murya kuma ya zama dole a ji mu.
Wanda suka fi ma girma a aikin an ɗaure su, balantana ke cikon benci.
Wallahi ƙarya ne.
Ke, ki shiga taitayinki, ni ba sa'anki ba ne.
Sai dai kai ne zaka shiga taitayin.
Ke!
Wannan irin sakaci ne haka, kuna warware mana tufka?
A bani dama in ɗibi sababbin ma'aikatan da ake buƙata.
Ba haka muke tafiyar da aikinmu a wannan kamfanin ba.
Amma ranka ya daɗe, an fara shiga hurumin aikina.
Ai duk gaggawa asara ta jira samu ko?
Ina so ka dakatar da aiwatar da komai.
Ki ji tsoron zakan yadda za ta canza wa damusa hanyarta ta neman kalaci.
Babu wanda ya isa ya tare wani hanyar samu sai abin da Allah ya nufa.
Amma gaskiya ban ji daɗin wannan maganar naki.
Dama ban faɗa don ki ji daɗi ba.
Ka damu da mutuncin gidanmu kuwa?
Na damu mana.
Ina gantama, dan da ka damu ba za ka dinga irin wannan abubuwan da kake yi ba.
Akan wa'innan ƙazaman yaran kace ganin za a dinga yama da ni?
Da maganar nan ta fita, kai idon duniya ta kalla matsayin ƙazami domin ka taɓa darajar ya mace.
Idan alaƙa ta zama saƙarƙiyar yana ta yaudara, dole mutum ya gina katangar da zai kare kansa.
Me kake nufi da hakan kenan?
Lokaci zai bayyana mana.
Alaƙa, alaƙa,